أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda gidan talabijin na AMB TV Hausa suke kawo muku a kowace safiyar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗan daidai, ya sa kuma mu yi amfani da dukkan abun da muka ji na aiki da shi, sannan kuma mu hannu ga dukkan abun da muka ji na hannuwa. A yau insha Allah a cikin wannan shiri a tare da ni akwai kissa. Kissa ce ƙarama idan muka dubi faɗinta, sannan kuma kissa ce mai faɗi mai yalwa idan muka duba da irin saƙo da ta tattara a cikinta. Wannan kissa na ɗaya daga cikin ainihin magabata wanda ake masa laƙabi da Al-Asma'iyu, wanda cikakken sunansa kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa na Siyaru A'lamin Nubala, ya ce sunansa Al'imam Al'allama Al-Hafiz Hujjatul Adabul Lisanul Arab Abu Sa'id Abdulmalik bin Qarib bin Ali Al-Asma'i Al-Basri, wanda an haife shi hijira na da shekara 120 da 'yan kai a cikin garin Basara. Sannan kuma Al'asma'i ya bar wannan duniya har ila yau a cikin garin Basara, hijira na da shekara 215. Ya rayu yana da shekara 88 ko 87. Wannan kisa tsakanin shi Al'asma'i da wani mutum, tasirinta ya faru kun ga a shekaru ne masu ɗimbin yawa da suka gabata, amma tasirinta da saƙon yakan yi aiki a cikin wannan zamani namu. Yadda ainihin kissan take shine, ra'al al-Asma'i jariyatan tahmilu rumanan fawqa ra'siha. Shi al-Imam Al-Asma'i ya kalli wata kuyanga tana ɗauke da rumman a kanta a cikin wani jaka tana tafiya. Fatasallala ilaiha rajulun, sai wani mutum ya yi sanda ta baya ya zo yana mai ɓuya. Fa khadha rumanatan minha, sai ya ɗauki rumman ɗin guda ɗaya a kanta, khalsatan wa hiya la tash'ur, a ɓoye a cikin sanda, ita bata ma san an ɗauka ba. To Al'asma'i sai ya ce sai na bi wannan mutumin ina bin sa ga mai zai aikata. Sai na kalle shi ya haɗu da wani mutum miskini, sai ya ɗauki wannan rumman ɗin ya bashi, ma'ana ya ɗauki wannan rumman ɗin ya ba wannan miskini kyauta. To a lokacin da shi Al'asma'i ya ce ya haɗu da shi, ya zo dab da shi, faƙala lahu ajaban laka, lallai abin mamaki ya tabbata a gare ka. Saraqtaha sanantuka ja'ian, ka saci wannan ainihin rumman ɗin, na ɗauka cewa yunwa kake ji. Amma an tasaqaha, amma ka ɗaukai saci wannan rumman ɗin sannan ka yi sadaka da ita ga miskini, fa hadha a'jab, wannan ya fi kai matuƙa wajen abun mamaki. Ya za a yi mutum ya yi sata kuma ya sadaka da ita? Faƙalar rajul, sai mutum ya ba wa shi Al'asma'i rahimahullah ansa, ya ce la ya hadha, ba haka al'amarin yake ba. Ana utajiru ma'a rabbi, ni ai ina kasuwanci ne da ubangijina. Wannan mutum ya ce shi kasuwanci ya ƙulla da ubangijinsa, shi ya sa ya haka. Saboda haka a take shi Al'asma'i sai ya ainihin mayar masa da martani cikin fushi, yake cewa ta yaya za a yi kuma ka ce kana ainihin kasuwanci da ubangijinka ta wannan hanya? To sai wannan mutumin ya bashi labari a irin fahimtansa, sai ya ce saraktuha fa kutibat alayya sayyi'atan wahida, na saci wannan rumman ɗin, ko shakka babu an rubuta mini zunubi ƙwaya ɗaya. Wa tasaddaqtu biha fa kutibat li ashar hasanat, sai kuma na yi sadaka da ita, Sai aka ainihin rubuta mini lada guda 10. Fa baqiya li inda rabbi tis'a hasanatin. Yanzu kaga ya rage mini lada guda 9 a wajen Ubangiji na kenan. Ma'ana idan an cire zunubi ɗaya, aka cire lada ɗaya, to abin da ya rage ina da ainihin ajiyar lada guda ainihin 9 a wurin Ubangiji na. Ma'ana a gurinsa shine wannan kasuwanci ɗin. Sai ce fa idan ana utajiru ma'a rabbi, to kaga ai kuwa ina kasuwanci ne da Ubangiji na. To a nan fa qala lahu al-Asma'i, sai al-Asma'i ya ce da wannan bawan Allah, saraktaha, lalle ka sace ta, ma'ana ka saci wannan rumman ɗin. Fa kutibat alayka sayyi'atan, sai aka rubuta maka ainihin zunubi guda ɗaya. Sannan sai kuma ka ɗauka kai sadaka da ita, falan yaqbalaha Allahu mink, Allah bai karɓa ba. Sai ya ce dalili, li anna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Dukkan abin da aka yi da shi ba mai kyau ba, ko da a fili ya zama mai kyau, Allah baya karɓa ba. Sai al-Asma'i ya ce da shi, misalin ka shine kamar mutumin da yake ainihin wanke tufafi mai najasa da fitsari. Ma'ana kaga kenan ga kayan da najasa, sannan kuma wajen wankewa, wajen cire najasa, sai ya ƙara mata najasa. Subhanallah. Ya yan uwa, idan muka duba a cikin wannan zamani da muke ciki, mutane nawa ne suke kamanceceniya da irin wannan mutumi? Mutane nawa ne suke ba da fatawa ga kawunansu ko ga wasunsu ba tare da ilimi ba? Wa yujadilu bil batil wa yazunnu annahu ala al haqq. Sai ga mutum yana ainihin jayayya a cikin bata, yana musu, amma yana zaton cewa shi akan gaskiya yake. Yana ƙoƙarin halalta abu wa kansa ko ya haramta abun ki gare sa ba tare da ya lura da cewa wannan daidai ne ko ba daidai ba. Mutane da yawa sun yawaita wannan hali a cikin wannan al'umma. Za ka samu mutum baya lura da yaya magabata suka yi fassara, da yaya al'amari yake. Idan muka koma kan wannan kissa, za mu ga mutumin nan ayan Ƙur'ani ya yi amfani da shi ta hanya da bata dace ba. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa lallai a cikin sura na 6, aya na 160, Suratul An'am, ya ce: "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun." Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dukkan mutumin da ya zo da aiki nagari guda ɗaya, to za a bashi lada 10. Sannan wanda ya zo da mummuna guda ɗaya, ba za a saka masa da komai ba sai kwatankwacinta, ma'ana zunubi ɗaya za a rubuta masa ba tare da kuma an zalunce shi ba. To kaga a nan wannan sai wannan ya ɗauka cewa, shi wannan bawan Allah ya ɗauka cewa ai tunda ya yi sadaka kenan za a rubuta masa lada. To shi yasa sai al-Asma'i rahimahullah ya tunatar da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ingantacce ne wanda yake cikin ainihin littafin Muslim, hadisi na 1015, wanda hadisi ne na Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Lalle Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Shi yasa ma a cikin ainihin sura ta 16, Suratul Nahl, aya na 116 zuwa na 117, Allah madaukakin sarki ya magargaɗe mu, yake cewa: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, mata'un qalilun wa lahum adhabun alim." Allah madaukakin sarki yake cewa kada ku ce wannan halal ne, wannan haram ne, saboda abin da harsunanku suka siffanta muku na ƙarya, har ma ku kai ga ainihin ƙirƙiran wa ƙarya ga Allah maɗaukakin sarki, don Allah ne kaɗai yake da ikon halalta abu ko haramta abu. Sai Allah ya ce lalle fa dukkan waɗanda suke ainihin ƙirƙiran ƙarya wa Allah maɗaukakin sarki, to waɗannan ba za su rabauta ba. Sai Allah ya ce mata'un qalil, wannan fa jin daɗi ne ɗan kaɗan, don mafi yawa sukan yi ƙarya, sukan halalta abu ko haramtawa domin ya dace da son zuciyansu. To shi ne Allah maɗaukakin sarki a nan ya ce mata'un qalil walahum azabun alim, sannan kuma suna da azaba ainihin mai raɗaɗi. Saboda haka idan za ka faɗa, ka duba cewa daidai ne. Sannan babu laifi idan an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. Wannan ba gajiyawa ba ne.
Ba kasawa ba ne, don magabata sun yi haka. Ba lalle sai ka san komai ba. Shi yasa ma wani mai hikima yake cewa: "Wa idza su'ilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bi jawabi. Al-ilmu bahrun la nafada lima'ihi, kam qala la adri ulul albabi. La ilma indi laysa aiban qawluha, al-aibu an yufta bi ghairi sawabin." Yake cewa idan an tambaye ka abin da baka sani ba, to kada ka yi sauri, kada ka yi gaggawa da azarbabin ba da amsa, saboda shi ilimi fa kogi ne, wata teku ne wanda ruwanta baya kafewa. Har ma yake cewa nawa nawa ne a cikin ma'abota ilimi, ma'abota hankula, masana suka ce ba su sani ba. Sai ya ce: "La ilma indi laysa aiban qawluha." Faɗin cewa ban sani ba ba laifi ba ne. Laifi shine ka ba da fatawa, ka ba da amsa da abin da baka da sani a kai, da abin da ba daidai ba ne. Saboda haka mu kiyaye furta abin da mu sani ba domin mu tsira da imaninmu. Kada mu bi son zuciyarmu ko don mu burge wasu wajen faɗin abin da ainihin ba shi ne ba. Saboda haka mu sani cewa fa Allah Maɗaukakin Sarki ya gargaɗe mu wajen mu faɗa abin da muka sani, sannan mu ce mun ji a lokacin da muka ji, mu ce mun gani a lokacin da muka gani. Kada ka ce ka gani alhali baka gani ba, kada ka ce ka ji alhali kuma baka ji ba, ba a yi tare da kai ba, saboda za a tambaye ka akai, yus'alu an dhalik yawmal qiyama, sai an tambaye ka akai ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a sura na 17, Suratul Isra, aya na 36: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada ka bi abin da ainihin baka da masaniya akai, baka da ilimi akai. Ka sani lalle ji da gani da ita kanta zuciya abin tambaya ne, za a tambayi mutum akai ranar tashin kiyama. Saboda ka ya 'yan uwa, dukkan mutumin da ya shahara ko ya sa kansa cikin ainihin ƙawatawar zuciyarsa, babu abin da ya dame sa, idan zuciyarsa ta ƙawata masa abu akai zai gina hujjansa, ko da bai dace da ainihin ayan Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah ba, to ko shakka babu zai kai stage inda dukkan abun da zuciyar ta ƙawata masa, ko da mummuna ne, zai dinga ganinsa cewa abun kyakkyawa ne. Zai fada cikin faɗin aya da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana." Baka ganin wanda ainihin aikinsa munana aka ƙawata masa ya koma ganin su kyakkyawa? Sai ga mutum gabaki ɗaya a rayuwarsa yana mummunan aiki, amma kuma shi ganin kyakkyawa yake. Shi yasa a ranar tashin kiyama za su kasance cikin hasara, cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Kahf, sura na 18, aya na 100 da ainihin 3 zuwa na 104. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce mana, shin ba zan ba ku labari ba, ba zan sanar da ku ba wanda suka yi hasaran ayyukansu? Su ne waɗanda suka ɓata ayyukansu a cikin rayuwar duniya, alhali kuma suna zaton cewa sun yi aiki na gari, sun yi aiki na ƙwarai. Saboda haka wannan kisa, ya 'yan uwa, abin da take koyar da mu shine kullum mu yi ƙoƙari cewa dukkan abun da ba mu sani ba, mu nemi sani akai kafin mu faɗa. Kada mu gina ainihin hujja ko dalili da son zuciyarmu, matuƙar muna so mu tsira, domin bin zuciya ta fi komai halakar da mutum. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa." Dukkan mutumin da ya tsaurin kai, ya bi son zuciyarsa, to lalle wutar jahim ita ce makomansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da son zuciya. Afana Allah wa iyyakum min ittiba'il hawa. Da wannan ne ka zo ƙarshen wannan darasi a wannan mako, sai kuma Allah ya kai mu wani mako mai zuwa. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.